Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mom tana gama faɗin haka ta bar ɗakin tana musu dariya. Kallon kallo suke yi da shi, ya zuba mata fararen idon shi ita ma haka, amma ta narke su tare da maraice fuska. "Zo nan, little." Nibras ya faɗa yana mata alama da hannu. A hankali kamar ba za ta zo ba ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya still fuskarta a marairaice. Buɗe hannayensa ya yi ya rungumo ta a jikin shi ya fara magana yana bubbuga mata baya. "Little, ki daina min musu, ba na so. Duk abin da na miki umarni ki yi idan kina so mu ci gaba da shiri, kin ji? Ko kin manta da umarnin malam, um?" Ya ƙarasa magana tare da ɗago fuskarta ya zuba mata ido yana sauraron amsarta. Kaɗa masa kai tai tana sunsunne kai, "To kin ga ya zama wajibi ki min biyayya saboda ni yayanki ne kuma mijinki. Ko ba haka ba ne?" Yana wani tsatstsare ta da ido yake faɗin hakan, sake kaɗa masa kai ta yi. "To ɗauko kayan ki gwada su sai na gyara miki to." Ɗauko kala ɗaya tai ta zo za ta wuce shi ta yi toilet. "Ina za ki je?" Sake maraicewa ta yi idanunta har sun kawo ruwa. "Yi haƙuri, je ki je ki, kar ki min kuka, a fito lafiya." Gwada kayan ta yi tana fitowa. Gunda bai yi daidai ba ya gyara mata sannan ya rungumo ta su yi hoto. Har sai da ta ƙarar da kayan nan tas. Duk kuma babu wanda ba a ɗau hoto da shi ba don har ƙara kwalliya wa fuskar Khadija Nibras ya yi. Ta ƙara haskowa, takalma kam da kansa yake saka mata yana nuna mata yadda ake saka su. Sannan suka tattara kayan suka adana, ya jera mata takalman da kayan kwalliyar. Suka gyara ko'ina a ɗakin sai da suka ji kiran sallah sannan Nibras ya ce ta je ta yi wanka ta shirya. Cikin ɗaya daga cikin kayan da suka sayo ɗin zai zo ya sake mata kwalliya da kanshi. Wai za su fita bayan sun ci abinci. Sai da ya je ɗakin Mom ya nuna mata picture ɗin sannan ya wuce ɗakin shi ya yi wanka ya saka wasu kayan sai zuba ƙamshi yake yi ya fito ya ɗakin ta. Kamar ɗazun haka ya sake sheƙa mata kwalliya har ma ya fi na ɗazun kyau. Kayan da ya saka ma sun fi na ɗazun kyau. Riga da wando ne pink zalla sai adon fulawa da aka musu da red, sosai Mimu ta yi kyau. Kamar ba ita ba, yanzu ma rolling ya sake mata amma da jan gyale mai ɗisan pink ɗin fulawa. Takalman ƙafarta ma red ne sandal masu ɗan tudu ya sunkuya ya saka mata. Ya sarƙe mata igiyoyin takalman ya daidaita su. Sabbin turarukan da suka siyo ya feshe ta da su sai da ya tabbatar komai ya masa daidai yadda yake so. Sannan ya haɗe hannayensa yana kallon ta sai wani aika mata yake da wani sihirtaccen murmushi. Cewa Mimu ta yi ta sunkuyar da kanta tana jan yatsunta. Ɗago da fuskarta ta tana wani kau da kai gefe tana murmushi. "Ban hannunki." Ba musu ta miƙa masa hannunta, riƙo hannun yayi ya rungumo ta jikinsa. Ya kai mata kiss a goshi, waro idonta ta yi gaba ɗaya ta zuba a kan fuskar shi. Ɗauke da firgici a fuskarta, bai nuna ya gane firgicinta ba. Ya kamo hannunsa suka yi waje tana bin sa kamar wawiya har gurin cin abinci. Bin sa kawai Mimu take yi yana zuba musu abinci, a ranta kuwa cewa take, "Ashe ya Nibras daman ɗan iska ne, shi yasa ashe yake ta dagewa sai ya saka min kaya. Hi little, tunanin me kike yi ne? Mu ci abinci." Ɗaukan cokali ta fara cin abincin sai dai ta yanke shawarar za ta dinga baya-baya da shi don ta fahimci abubuwan nashi gaba-gaba yake yi, ba za ta taɓa mance huɗubobin gwaggonta ba. Suna cin abinci yana jan ta da hira amma ita dai hankalinta ya tafi duniyar tunani. Bayan sun kammala cin abincin har ɗakin Mom suka je suka mata sallama. Yana riƙe da hannunta. "Wai wai wai, kun ga yadda kuka yi kyau kuwa yarana? Sai ina kenan wannan gayu?" "Wajen su Grace za mu je, Mom. Ina so friend ɗina su san na yi ƙanwa ni ma. Ga ta kyakkyawa kamar ni, ko ba haka ba ne, little?" Murmushi Mimu ta masa ta kau da kai. "Ka ga ita tana da kunya ba kamar kai ba Nibras, koyaushe za ka fara jin kunya ta ne oho." Ƙyalƙyale mata yayi da dariya yana cewa, "My lovely mom, Allah ya bar min ke." "Amin, sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya." Mom ta faɗa tana taya shi dariyar.
Yawo ranar Nibras ya yi da Mima har ta gode Allah, sai dai duk inda suka je ɗin friend nashi mata ne yake haɗa ta da su, kallo ma ba su ishi Mimi ba. Saboda muskilanci, tana kallon mutum za ta ɗauke kai, duk da dai ba ta ɓata rai amma ba ta sakar musu fuska ba. Ɗakin da suka je ɗin dai kalma ɗaya ce, duk inda suka je ɗin kalma ɗaya suke samu cewar suna kama. Wasu har tambayar Nibras suke yi wai daman momin shi tana da yarinya mace ne? Da i yake bin su daga nan ya ja bakinsa ya tsuke. Ya yi ta nuna musu farin cikinsa ganin yadda suke ta rubutun suke ta rububin ganin little ɗinsa da kuma kyaututtukan da suke yi ta bata. Sannan suka koma gida, duk abin da ya dace na tafiya school Nibras ya yi wa Mimi. Ba wasu makarantar boko da Islamiyya, asibiti ma ya kai ta. An sanar da shi abubuwan da ya fi dacewa da yanayinta. Oga da kanshi ya siyo mata duk abubuwan da aka rubuta. Ta fara amfani da su. Nibras har ya fara kai ta Islamiyya, idan an tashi kuma ya je ya ɗauko ta. Yau ta kama Monday. Nibras na gani zaune da Mimi. Ita tana kan katifar ta shirye cikin uniform, shi kuma yana durƙushe a ƙasa yana saka mata safa a ƙafarta. Yana gama saka mata safar ya ɗauko takalman school ɗin ya saka mata. Miƙar da ita ya yi tsaye ya ɗauko hijab ɗin kayan makarantar ya saka mata, ya ɗauko jakarta ya rataya mata. Ya gyara mata shi a gadon bayanta.
Wow! Kin yi kyau cikin kayan nan, Little Kadi. Bari na ɗauke ki a hoto don tarihi. Wankan nan ba zai tafi kawai ba. Ya ɗaɗɗauke ta hotuna kala-kala har da wanda ya ɗauke su tare, sannan ya kamo hannunta suka fito. Sai da ya kai ta gurin mom ta mata fatan alheri, sannan ya wuce da ita school ɗin da yake cikin barikin. A gate ɗin school ɗin ya tsaya, ya juyo yana kallon ta ya ce, "Little, kamar yadda na faɗa miki lokacin da na kai ki Islamiyya, ina so nan ma ki ba da himma sosai a karatunki. Kar ki kuskura ki ce za ki yi wasa ko ki biye wa shirmammun ƙawaye. Ki zage damtse ki yi karatu sosai, don sai kin dage, tunda kin ga karatun nan ya bambanta da na can Kanya. Akwai tazara sosai, idan kin min haka za ki sake samun cikakkiyar kulawa daga gurina. Zan yi ta ririta ki, duk abin da kike so zan miki matuƙar za ki yi karatu. Kin ji little ɗina?" "Na ji ya Nibras. Zan mai da hankali. Na yi karatu sosai." "Yawwa, good girl." Ya faɗa tare da kai mata kiss a kumatu. Maraice fuska ta ta ce, "Ya Nibras, ni fa ba na son wannan abun, gwaggona ta hana ni, ina tsoro ni kam." Dariya ya ƙyalƙyale mata da shi sannan ya dafa kafaɗarta ya zuba mata ido. Ita ko ta yi tsilli-tsilli. "Waɗanda Gwaggo ta miki magana a kansu ban da ni, little. Ba ki ji malam ya ce ki min biyayya ba? To ai haka ma duk yana cikin biyayyar da za ki min, kin gane? Ko sai na kai ki can Kanya sun sake faɗa miki?" Duk da tana ganin kamar wayo yake mata amma bata iya masa musu ba, ta ce, "Na gane, to mu je na raka ki cikin makarantar." Yana riƙe da hannunta suka shige cikin school ɗin. Sai rarraba ido take yi. Watan Mimi 5 a Kaduna. Wanda ya san Mimi a baya ba lallai idan ya ganta ya gane ta ba. Komai nata ya canza, ta ƙara kyau, haske, ga iya ado da kwalliya. Zuwa yanzun kuwa Nibras ya buɗe mata ido da abubuwa da yawa. Ita da kanta yanzu idan ya shigo take zuwa ta rungume shi ta kai masa kiss kamar yadda yake mata a koda yaushe. Ta saba sosai da hakan har ta manta wani huɗubar Gwaggo. Hakan kuma yana matuƙar sanya iyayensu farin ciki. Sosai ya zage yake mata lesson a gida, Mimi ma da yake abinka da mai sharp brain cikin gaggawa take ɗaukewa kalmomin Turanci kuwa ba za ka ɗauka Mimi ba a barrack ɗin ta taso ba. Rawar kai kuwa a gurin Mimi ba a magana. Salo da tsarinta yanzu duk irin na Nibras ne. Duk inda ya sa ƙafa Mimi tana biye da shi, sai dai idan ta tafi school. Har idan mutane suka gan shi shi kaɗai sukan tambaye shi ina jakarka ko su ce ina inuwarka. Dariya yake yi don shi kanshi yanzu ba zai iya misalta shaƙuwar da ya yi da Mimi ba. Ba ya son ya shigo gidan ba ta nan. Zaman Mimi a tare da shi ya mantar da shi maganar zuwa Lagos gurin Mami. Duk da kullum cikin masa ƙorafi take na rashin zuwan nasa, kuma ta tabbatar masa idan ta gaji sai dai ya ganta kawai a Kaduna. Lallaɓa ta yake yi su rabu lafiya, amma maganar zuwa Lagos kam a gurin shi babu rana.
Don ba zai iya nisantar little ɗin tasa ba. Daga cikin abubuwan da Nibras ya koya wa Mimi akwai fita motsa jiki da sassafe kafin su fara fita tare. Duk lokacin da ta je ɗakin shi da safe bata gan shi ba, rigima take saka masa wai ita ma ya je da ita. Tana son motsa jikin. Da ƙyar yake samu ya shawo kanta saboda duk rigimar da Mimi take yi shi ya koya mata. Sai kuma ta wuce tunaninsa a rigimar. Dan tsula tsiyarta take yi amma baya ganin laifinta, sai ma burge shi da take yi. Ranar dai bata yi tsammani ba sai ganin Nibras ta yi da kayan motsa jiki ya siyo mata. Wai za su dinga fita tare duk safiya. Ta yi murna sosai kuwa ta dinga tsalle. Ta rungume shi ta kai masa kiss a goshi. Tana cewa, "Na gode my lovely bros, ina son ka." Hakan ma gurin Nibras ta koya, duk lokacin da ta masa abu ya ji daɗi sai ya mata kiss ya ce, "Na gode my lovely sister, ina son ki." Sun fara fita motsa jikin duk safiya, amma wani lokacin sai dai Nibras ya ɗauko ta su ƙaraso gida. Rigima take saka masa har da kuka wai ita ta gaji ba za ta iya komawa gidan da ƙafarta ba. Haka zai goyo ta ko ya ɗauko ta don suna kusa da gidan. Ƙarfi da yaji Mimi ta hana friend ɗin Nibras mata zuwa gidan. Ba zagi balle mugun kallo, amma duk yadda suke dariya da Nibras ɗinta, suna shigowa za ta bar dariyar. Ta ɗebo muskilancin da ta lulluɓe fuskarta da shi ta kuma tashi ta bar musu falon. Su da kansu suka fahimci Mimi ba ta son ganin su a gidan. Hakan ya sa suka bar zuwa gidan, sai dai Nibras ya je. Idan ya tambaye su dalilin rashin zuwansu gidan, sai su ce ba za su iya zuwa gidansu yanzun ba. Saboda ƙanwar shi ba ta so. Blessing kam ma cewa ta yi, "Nib, ka san yadda nake tsoron ƙanwar nan taka kuwa? Gaba ɗaya yarinyar gizo take min, idan na ga yadda take wasu abubuwan sai na ga kamar kishinka take yi. Duk lokacin da ka yi aure akwai matsala." Wata kuma cikin friend ɗin nasa cewa ta yi, "Gaskiya Nib, ƙanwarka nan idan ta girma za a yi mace mai class. Ni komai ta yi ma burge ni take yi, magana ma sai ta ga dama take yi. Tana wani ɗauke kai, kuna aiki a gidanku." Duk waɗannan maganganu idan Nibras ya ji su dariya yake musu yana cewa, "Gaskiya ni ku bar yi wa ƙanwata sharri, ba ta san komai ba. Haka dai yanayinta yake, idan ba da ni ko mom da oga ba, na tabbata za ta iya wuni ba ta yi magana ba. Wannan kam halin sista ta ce." Shi Nibras a ɓangaren shi Bilal ne kawai cikin abokansa maza ya saba da Mimi. Saboda ya san halinta, Bilal ɗin ma wataran idan muskilancinta na goshinta, share shi take yi, shi ya sa baya kawo mata kowa don kar su ga kamar ƙanwarshi tana da wulaƙanci. Misalin 5:30 na safe Mimi na hango tana ta shiri, riga da wando ta saka waɗanda take fita da su gurin motsa jiki. Yellow ne da sirkin fari, kayan Adidas sun yi wa Mimi kyau sosai. Sannan ta saka fararen takalmanta, ta ɗauko farin hijab ɗan ƙarami ta saka. Ta feshe jikinta da turaruka, sai dai fuskarta ba kwalliya. Amma gashin girarta a gyare suke tsaf a kwance. Da sauri ta bar ɗakinta ta wuce ɗakin Nibras, samun shi ta yi ya koma bacci ko shiryawa bai yi ba. Sai baccinsa yake yi, maimakon ta saka hannu ta tashe shi tsabar sangarta irin ta Mimi da ta naɗo gurin Nibras. Sai ta fara daddoka ƙafarta tana bori da kuka irin na waɗanda suka san kan rigima. Cikin baccin ya fara jiyo buga ƙafarta da kukanta, da sauri ya buɗe ido ya sauke su a kanta. Ya daɗe yana kallon ta yana jin son yarinyar na ƙara shiga zuciyarsa. Komai Mimi ta yi yanzu burge shi take yi. Sai ya wuni yana tunawa yana murmushi shi kaɗai. Bai taɓa tsammani haka soyayya za ta zo masa da ƙaramar yarinya ba, amma sai ga shi cikin ƙanƙanin lokaci Mimi ta sace masa heart ɗinsa duk da ƙarancin shekarunta. Murmushi ya sakar mata tare da buɗe hannayensa numfashi nufin shi ta zo, nufin shi ta zo. Ita kuwa 'yar rigima ci gaba ta yi da borinta tare da maƙe kafaɗa. Cikin murya irin ta wanda ya tashi daga bacci ya ce, "Little, zo mana, me yayanki ya yi? Zo da sauri ki faɗa min kin ji?" Kamar ba ta ji shi ba ta ci gaba da kukan shagwaɓarta tana kallon agogo, bin inda take kallon ya da idanu. Sai yanzu ya gano laifinsa. Tasowa ya daga kan katifar ya tako har inda take coge ya sanya hannayensa. Ya rungumo ta yana murmushi, "Sorry my Kadi, na yi laifi,
Ban tashi da wuri ba. Ashe yau Monday, insha Allahu ba za ki yi latti ba. Ban minti 2 na watsa ruwa, yanzun zan fito mu wuce, kin ji? Turo baki ta ta ce, "To yawwa, good girl. Ai na san ma idan kin yi lattin za ki iya shanye bulala 5 dai kawai a kan yayanki. Ko ba za ki iya ba?" Ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta masa ba tare da ta ce komai ba, shi ma bai sake magana ba, ya ɗauki kayan shi ya wuce toilet.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.